Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdullahi Sani Abubakar, Abdul FX ko Abdul.com FX and Crypto. Wato yau ina so ne zan mana bayani akan abin da ya shafi wasu daga cikin funding trading firms waɗanda they are prominent kuma they have been in the system for some time, kuma kusan zan iya cewa they are very very good. Okay. Sai kuma zan mana bayani yadda ake a parsing ɗin ainihin shi funding trading ɗin nan. Wato akasari mutane they are very very scared of FX ko in ce forex entirely. To amma abin da yake akwai shine yadda ake yi, ba wai you are not to apply irin unnecessary or high risk ko kuma ka zama too aggressive. Idan mutum Allah ya taimake shi bai zama too aggressive ba tun daga farko farko ma, to you'll be profitable ko baka zama pro ba tukun. Misali, yanzu zan ɗauki misali kamar nan account ɗin FTMO ne. Trial na ɗauko, na fara trial, na fara shi on Friday. Wato jiya kenan, 9 ga watan 8 na fara trading account ɗin. To in kun kula, idan na zo nan, a nan gurin akwai $174 profit, saboda ai $10,000 account ne. 174,000 and $74 profit. To abin da yake akwai shine, na farko in kun kula, akwai lot size, gashi nan, shine nan. Duk trades ɗin da 0.1, 0.1, 0.1 nake yi, which means bana ainihin guda ɗaya ne na saka 0.2 GBP USD, amma banda shi gabaki ɗaya tun da aka fa sai, okay, sorry, na sa 0.3 guda biyu from the beginning, na saka 0.3 guda biyu, sai kuma amma daga nan duk 0.1, 0.1 nake sawa, wanda henceforth ba zan ƙara saka more than 0.1 ba. Hikimar shine, tunda analysis ake yi, ni ina amfani da indicator kuma ina duba price action yadda ya kamata, tunda ina ainihin amfani da Trading View, ina kuma amfani da MetaTrader 4. To akasari abin da yasa yawanci nake samun upper hand a trades ɗina shine lokacin da price action ya tabbata, to ni ina da indicator da zai bani signal wacce zai wuya ta zama ya zamana ba direction ɗin za ta yi ba. Misali kamar nan, wannan ɗan circle ɗin ga kuma arrow a tsakiyar shi, in dai na ga ya fito daga sama, wannan curve ɗin kuma yayi tsini, to na san cewa currency pair is moving down. So nan 1 hour time frame ne. So bari mu ƙirga candlesticks ɗin da muka da daga nan in na shiga zuwa inda zan fita. 1 hour candlestick, 2 hours, 3 hours, 4 hours, 5 hours, 6 hours, 7 hours, 8 hours. In ina so sai na cinye komai, amma at least kaga day trading dai, as a day trader na gama samun abin da nake buƙata a nan. To idan muka ɗauki misali kamar idan buying za mu yi, bari in nuna muku yadda ainihin indicator yake displaying buy signal. Yanzu misali kamar nan gun, a nan gun I can take buy. So let's count the number of candles. One na shiga, two, three, four, five, six, ga na seven ɗin nan gaba ɗaya. So if I have six candle ma, it's okay for me ai. It's alright. Yawanci take profit ɗina baya ba zai wuce gurin ba ma, ni na sani. Tunda stop loss ɗina ina sa shi ne a ƙasan inda na shiga ba yawa. Dan kaɗan zan sa saboda na san it is going back. Take profit ɗina kuma dama in na zo I measure my take profit previous high nan ne. To at least before previous high kaɗan. Kaga gashi nan.
I take my profit and go. So let me go back again, saboda akwai wani abun da nake so in nuna mana. Yawwa, to idan ina so na riƙe position very long, nan gurin nake zuwa. Irin wannan setup ɗin. Na farko wannan green ɗin yayi curve yayi sama, kuma wannan reversal pattern ɗin ya nuna min cewa yanzu things are going the other way. To idan na shiga irin wannan trade ɗin, ina daɗewa, nakan iya yin swing trading a nan. Swing trading, it means I can stay more than a day, a 2 days, for 2 days, 3 days or a week. Su ake kira swing trading. To still yanzu nan let me look for another swing. Kaga kamar nan ma is a swing trading setup. In ina so zan yi swinging, to irin waƴannan setups ɗin nake bi. Misali, kaga I can hold for a very long time up to this level, ko kuma maybe I can quit here when I see this arrow, saboda money management. Money management shine when you get the money in, to try to secure it on kawai. To sannan ba wai zuwa zaka yi kai ta buɗe trades kai ta buɗe, a'a, no. A rana maybe sai na tantance setup mai kyau, I can trade two or three or four, it's okay. So mathematics ɗin shine, if a rana ɗaya zan iya samo abin da ya kai kamar $80, let us calculate and see. 80 times 10, 800. To samun $80 da $1000 ba zai yi wuya ba ai. So mostly mutane suna zama too aggressive ne, suna ganin fa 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 bari in gama. No, if you take your time, you will get there. To when you have your 80, 50, 50, 80, 50, 60, 70, 80 a day, before 30 days you are already there. You hit the target. Ba wani abu ne mai wahala ba. So wannan trading setup ɗin is a very good trading setup wanda insha Allahu a nan gaba akwai promo da zan sa wanda zan ba da shi kyauta for some certain mutane wa'inda za su yi commenting a ainihin bidiyon da na releasing nan gaba don shi, kuma ya zamana mutum yana da setup ɗin da zai yi aiki da shi ɗin. Yanzu misali kamar nan, in muka ɗauki kamar nan a wannan setup ɗin, wato ba a abin da kake buƙata yanzu ka je ka koyi basic kawai. Akwai softwares da suna nan, systems da sun yi simplifying ɗin ainihin yadda za ka yi analysis kai ta wahala. No, if you wait for a candle, a setup like this, you don't need to go making crack analysis ma mai yawa. It will go your way kawai pa, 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 you take your profit whenever you feel taking and go, shikenan. So let me get back to kamfanonuwa nan. Fidelcrest ne na taɓa, su ne farkon wayanda na fara funding trading da su, but I failed then. Yawwa, so kamar su a tsarin su, wato akwai wani abu da ake kira trailing account balance. Shi ne ya sa na yi failing wayannan lokacin as a result of ban fahimci abun ba. Amma in yanzu ne ma, in Allah ya yarda ba zan yi failing ba. Trailing account balance, abin da ake nufi shine idan misali ka gama ka ainihin abun nan buɗe trade, maybe kana da balance ɗin kamar dala 10,000, kana da 10,000, 10,000. To in aka ce daily stop loss ɗinka $500 ne, $500. To gobe sai ya zamana ka samu $500, 10,000, 10,500.
To jibi ba za ka yadda ka losing wannan 500 ɗin ba. Ita ce stop, ita ce ta dawo stop loss ɗinka. Ita ce idan ka yadda kai losing wannan, ka yi failing. Gata sai ya zamana ka ƙara samun 10, kana da 11,000. To ba za ka yadda account ɗin yayi ƙasa ya koma 10,500 ba. To shine trailing balance. Wannan misalin da na yi shine trailing balance. Trailing balance. To su wa'annan suna da wannan trailing balance ɗin wanda shine failing ɗina a lokacin. I failed them, but later I understand how they work. So ga Fidelcrest, akwai wasu su kuma main funding. To su Fidelcrest suna da time, ba za su baka more than 30 days ba. Amma idan baka zama, idan ka gama su wayannan Fidelcrest, idan aka yi 30 days sai ya zamana you are on profit, ina ganin suna ba da free retake, za a ƙara barin ka ka ƙara yin wani wata ɗaya har sai ka gama. Yawwa. So su kenan. In mutum yana so ya ƙara samun ƙarin bayani a kansu, sai ka je www.fidelcrest.com. So kamar nan kaga evaluation phase, suna da two evaluation phases. Prove that you can trade by reaching the minimum profit target in 30 calendar days without breaking any rules regarding risk and losses. Once you've passed the evaluation phase, you are ready to enter the verification phase and start earning money. To kaga wannan kenan. So suna da trading period yawwa 30 days. Minimum trading days, ana so za ka yi trading at least between dole za ka yi trading 5 or 10 days. So wanda yanzu sababbin yawanci prop firms da suke zuwa suna daɗa gyara wannan, saboda akwai in aka matse trader da yawa, to zai zama yana trading aggressive. So kamar yanzu misali nan, waɗannan main funding sunansu. To su kuma main funding ɗin nan su rule ɗinsu shine su one step evaluation ne, kuma one step evaluation ɗin ba time. Ko a ranar ka samo 10% kawai, they will fund you with money. So account ɗinsu, as you can see, account ɗinsu it starts with $25,000. To daily loss, daily maximum loss is $1,000. So by percentage, ina ganin kamar bai kai 10% ba, bai fi kamar ina jin 4% ne ma kawai ko 5%, bai kai 5% ba, bai fi 3% ba. Overall drawdown 1,200, 250. So kaga a cikin out of 25,000 ɗin nan, a rana kar ka yadda ka samu drawdown ɗin da ya kai na $1,000. So kaga dole mutum yana buƙatar abu system ɗin da zai yi trading ba tare da matsala mai yawa ba. One time fee kuma shi $25,000 ɗin nan da za a baka, one time fee ɗin is $250 kamar yadda na nuna yanzu. To su babu refund ba, is non refundable, in dai ka biya kawai shikenan. Yawwa, so ba za ba maganar refunding, kawai once you pay shikenan, you have paid. Aha. Sai so su kuma su ma babu maganar lokaci. In kuka kula a nan sun sa maximum trading days none. In ka ga dama you can do One year, 2 years, but what they need is 10% and keep their rules. Once you get your 10%, so you get your account funded and you start receiving 75% of the profit kai making. 75% na profit ɗin da ka samu shi za su baka. To sai Audacity Capital, wanda a FTMO ne nan, sorry, ba Audacity Capital ba. FTMO wanda bari in yi signing saboda bayanin su sai an yi signing zaka gan shi, ba za ka gan shi a dashboard ɗinsu ba. Yawanci bayanan su yana ciki. Yawwa, aha, suna da free trial. In mutum yana so ya gwada, akwai free trial. Zaka je ftmo.com, sai kai sign up, ka buɗe account da email da password. In ka shiga, zaka ga dashboard ɗinka kamar haka. In ka zo free trial, zaka taɓa nan free trial, za su baka exactly yanda yake a nan demo da na challenge ɗin, amma for free. So idan ka je, zaka duk abin da zaka yi a challenge ɗin zaka yi, amma they will give you only for 14 days saboda ka gane yadda abun yake tafiya kuma da yadda zaka iya passing. To misali, su yadda abun yake, akwai normal mode, akwai aggressive mode. Misali, ga normal nan, ga kuma aggressive nan. So you choose what you are. In kai aggressive trader ne, you choose aggressive, amma normal ɗin dai is the best. So akwai swing trading. Shi swing trading ɗin nan, bambancin shi da normal trading shine swing ɗin nan za su baka kai holding trade over the weekend. Wannan kuma daga Monday zuwa Friday za ka rufe. Wannan kuma swing ɗin suna bari kai holding for a long time. To sai kuma wajen ainihin shi kuɗin da za a saka. Kuɗin akwai suna da $10,000, $25,000, $50,000, $100,000, $200,000. To abin da za ka biya misali a $10,000, yawwa, bari in sa shi ya dawo USD. Saboda mu ga dalolin da za a caji mutum idan zai biya na 10,000 ɗin. 157.34, amma su is refundable. In ka gama kai passing ka gama, they will refund wannan kuɗin. It is subject to refunding. Yawwa, so za a dawo maka da wannan kuɗin when you pass. Yawwa, so amma su suna da trial, you can try if you want to. To sai kuma akwai Audacity Capital wanda na taɓa bayani a kansu, wanda zan ɗan bari su ɗan yi bayani ma da bakinsu, tunda su suna da sun ɗan saka bidiyo ma da yanda zaka ji ya abun nasu yake.
Here in the city of London,
where we fund thousands of traders from all over the world.
Once accepted, you start with a live $15,000 account from day one.
No demo processes,
Every time a trader hits 10% of their profit, we go one side of the capital.
Until you reach half a million US dollars.
There are some risk management rules our traders need to follow when managing our capital.
We don't hold trades during major news events. Weekend positions are subject to
The maximum
So at least a taƙaice wannan Audacity Capital kenan. Su akwai rules masu yawa. Na farko, idan za a releasing major news, sai ka rufe trading.
Wanda hakan gaskiya yana ba da ciwon kai, duk da cewa it will make you more disciplined, amma akwai damuwa wannan. Kuma baka isa ka riƙe holding position over the weekend ba sai ka sanar musu, sai sun baka permission. Yawwa, to su ma akwai payment da ake yi kafin ku fara, amma su non refundable payment ne, saboda su ba maganar evaluation, kawai kuɗi za su baka $15,000 ka fara da shi direct. To ga My Forex Fund, wanda su dama muna nan muna ta gurzawa da su har yanzu. Ga My Forex Fund nan, kamar yadda kuke gani, su already dama muna da account, muna nan muna ta alhamdulillahi muna ta cruising account ɗin, muna kuma samun success yadda ya kamata. To su ma suna da trailing capital, suna da trailing capital wayannan. Dan ban gane ba sai da na fara na gane, kan na fara ban gane ba. Sai da na fara, bayan na fara ne na gane suna da trailing capital. So in mutum yana so zai yi trading da su, su suna da wani advantage ma, za ka iya farawa with only 49 US dollars. Za su baka 5,000 account. Sai su evaluating ɗinka. After ka yi passing evaluation, you will be credited with $5,000 account. Yawwa, sai mutum ya yi taka tsantsan wajen maganar rules ɗinsu. Suna kowanne yana da rules, sai ka bi wannan rules ɗin. So wannan is an advantage ga matasa da kuma wayanda ba matasa ba ma, wayanda suka doshi retire. Mutum ka san ka doshi retire kawai, to you need to get yourself something that works, or else you will be put out of business. Saboda when you are in age ɗinka yayi yawa, wa za ka wa aiki? Babu. So akwai ga waɗannan su kuma. Yawwa, ga Funded Next. Su ma akwai ɗan bayani da zan sa mana mu ji. Sabon prop firm ne aka buɗe. To bari ku ji ɗan bayanan da su suka yi daga bakin su, saboda wani lokacin an ce wai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Wait. So a taƙaice na yi bayani akan guda shida, yanzu saura ɗaya wanda shine zai zama na bakwai.
Ina suke 200 ne na ɗinki parable gaba ɗaya fa. A'a, wannan ɗin za ki ji za a zagaye shi duka, za a sa bango a zagaye shi duka. To shi kenan, sai in kai mai 250.
Thank you, sir. So, yes, as for this, from the
Ka gama ne?
Then the traders are like, give it that option.
Bai za a mai. Gaskiya ya yi tsada. Kawo in ya so an jima in ce in je in ansa.
Ya yi tsada, 200 ba zan ba da ɗari
A'a, ba 200 ba, har da naka in ya so sai in yi ciniki
Ni da na ba zan ba da 200 ba.
Eh?
Ba zan ba da 200 ba gaskiya. Naira tsananin tsadar shi ₦200, tsananin tsadar shi.
A'a, ki kalli fa za a sa gwal, za a yi rawul, za a sa gwal a ƙasa.
Ni wani sa gwal ba sai an yi rawul ba kam, ba wani buƙatar a yi rawul. Kawai salon kyau ke ana ba. Gwal kawai zai saka ni kyau.
An sa gwal zai ƙara ƙarewa.
Ni kan gaskiya ba zan ba da 200 ba, sai dai ka je.
To alhamdulillahi, wayannan ma kun ji nasu bayanin funding trading funding Funded Next. So suna da nasu tsare-tsaren wanda duk wanda yake buƙata, website ɗinsu is fundednext.com. In mutum ya yi visiting, you see all what is there. There are so many things very very interesting. Su ma da yake sababbi ne, sun zo da abubuwan da ya ɗan saɓa da na baya kun kai comparing da wa'incan. To sai kuma wannan wanda dama already na yi video a kansa, na yi bayani yadda ya kamata, wato Funded Trading Plus. Although saboda mahimmancin su, su ma ba za mu manta da su ba. Su kansu wayannan funded Next ɗin nan, su ma kamar ba su da ainihin what do we call it, limitation na time. In ka ga dama, you can pass them one year. In ka ga dama, you can pass them as long as you wish to pass. So abun da nake encouraging ɗin ƴan uwana, especially mu mutanen arewa, ya kamata mutum yayi ƙoƙari yadda zai koyi wannan abun. Idan ka koya ka iya, maganar capital, saboda yawanci zaka ji tambayar da mutum yake ma wanda yake ainihin kamar sabon shige, farkon tambayar shi zaka ji yana ce ma, to kamar da nawa za a fara? Ba kuɗin da za a fara ake fara buƙata ba, a'a, a iya ɗin shine. In mutum ka iya, to ina ganin insha Allahu komai zai zo maka da sauƙi. Kuma yanzu iyawan ma kamar ya sha bamban da da. Yanzu misali, su idan kana da in ka biya 99 refundable fee, $99, za su baka $15,000 account. To bari mu duba ainihin evaluation process ɗinsu. Bari mu ga get funded, maybe ko za mu gan shi in detail a nan. In kuma ba mu gan shi ba, za mu koma FAQ, wato frequently asked questions. Shine FAQ, shine nan kenan. So bari mu gani, advance, proceed. So sun ce I should choose a plan. So let's see, what plan should I choose? So yawwa. Okay. In Next Funding, what to make things easier for our trader. For this, you only need to take a minimum of 0.5 individual and separate trades in each trading cycle. You must enter a new trade on at least 0.5 separate days in the evaluation model. You can relax your trading days do not need to be consecutive, and to make things even easier, there is no maximum number of trades that you need to take each trading cycle as long as you do not exceed your risk. Su ma ba su da ainihin minimum days minimum, wai su ce wai sai ka passing a 30 days, a'a, Sun akwai dai daga a kwana 5 dai ya zamana kana ka buɗe position kawai shi suke buƙata. So kar bidiyo na ya tsayi da yawa. A taƙaice, wannan educative video ne akan musamman mutanen mu na arewa. Ya kamata mu dage, wannan opportunities ne ga su nan all around the world. Yanda mu a ƙasar mu babu aikin yi, ga matasa a zubge, 'yan makaranta sun gama makaranta ba aiki, waɗanda suke aiki wani ka rasa aikin kana fama. So mutum you can easily dedicate yourself ka koyi wannan abun, ka amfane shi through wannan hanyoyin da na nuna. So I consider liking video na, dan in aka yi liking ɗin shine zai sa YouTube su rinƙa ainihin abun nan ɗin video ɗin har ya zamana ya ɗan yi trending. Kuma da Allah ina roƙon subscription, liking da kuma comment. Thank you very much for watching. Sai anjima.